أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هدية مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman wannan gida mai albarka, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, amin. To a yau al'umman wannan gida mai albarka, ga mu ɗauke da wani sirri mujarrabi mai ƙarfin gaske. Wannan sirri, sirri ne mai ƙarfin gaske a kan duk mai buƙata irin na wannan sirri. Kuma ganin al'umma suna duba mana shi, suna sauraron mu a cikin wannan gida mai albarka, shi ya sa muka ce to bari mu samu daman kawo muku wannan sirri mai albarka, saboda al'umma suna buƙatansa. Wa'ansu ba sa cewa suna buƙata, amma an sake kuma za su suna da buƙata. To shi ne muka ce to bari a sake shi. Wannan sirri ne mai albarka. Sakamakon irin addu'o'in da bayin Allah suke yi, to shi ne muka ce to bari mu fito da wannan sirri saboda a gudu tare a tsira tare. To masha Allah, wannan sirri ne ɗan ƙarami kuma sai zafi. Sirri ne na marasa lafiya. Ga mara lafiya da aka rasa wani irin ciwo ne ke damunsa, wala Allah an je asibiti, wala Allah ba a je asibiti ba, an yi na gargajiya, kuma an yi, an yi har an gaji an rasa me ke damunsa. To Ubangiji Allah ya nuna mana wannan sirri kuma ya ba mu dama da ikon sake muku shi a wannan gida mai albarka. Wannan sirrin dai yanda ake yin sa, matuƙar mutum ya kwanta rashin lafiya, kuma an yi magani, an yi na asibiti, an yi na gargajiya, an rasa me ke damunsa, to da izinin Ubangiji za a ɗauki wannan sirri kamar yadda kuka gan shi haka, za a rubuta shi ƙafa bakwai, bakwai, bakwai har kwana 7. Yau ai bakwai, gobe ai bakwai, jibi ai bakwai, a haka har sai an yi kwana 7. Kullum ana yin bakwai bakwai. Ana sha, ana shafa jiki, ana sha, ana shafa jiki. To da izinin Ubangiji in aka rubuta wannan, aka sa wannan hatimin yadda kuka gan shi, wannan ayoyi masu albarka da wa'annan rubututtuka masu albarka, kuma ga hatimi. Kaga hatimi bakwai, wannan rubutun ma bakwai. To da izinin Ubangiji za a samu waraka kuma za a yi mana godiya da izinin Ubangiji. Al'umma, idan ana yin wasa da wa'ansu sauran sirrika, wannan sirri ne wanda ya kamata a riƙe shi hannu bibbiyu, wanda ma bai gani ba a bashi labari, wanda ya gani kuma ba komai ba ne, Ubangiji ya zaɓe shi ya nuna masa wannan sirri. To ko ɗan uwa ne da kai, yana da kyau ka taimake shi, ko kai kanka ne. Da yawa akwai al'umman mutanen da za ka ga sun ta rashin lafiya, ba wai sun kwanta ba kuma suna yawo, amma yana cin su a jiki, su ba su sani ba, ko kuma sun sani sun yi, sun yi ne sun gaji bayan da suka iya, suka zuba wa sarautar Ubangiji ido. To ga wannan sirri a jaraba. Da fatan ‘yan uwa za su yi farin ciki da zuwan wannan sirri, kuma za a riƙe shi hannu bibbiyu, za a kuma jaraba shi. A jaraba wannan sirri, mu a gunmu mujarrabin ne da izinin Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan lamari namu mai albarka, Allah kuma ya ƙara wa annabi daraja da karama. Allah ya ƙara wa annabi ɗaukaka fil jannati.
Allah Ubangiji ya ba wa ƙasanmu Najeriya zaman lafiya, ya ba wa duniyar musulunci gaba ɗaya zaman lafiya. Fitintunu Allah Ubangiji ya kare mu, ya tsare mu. Fitintunu da ake a Najeriya nan da nan, nan da nan, Allah Ubangiji ya kare mu, ya tsare mu albarkacin Sayyidi Sadati. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Za mu ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai kun ji mu.